In dai kana imani sai ka wahala. To abu na gaba shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan abun duka alheri. Ya tabbata a cikin hadisin cikin Sahih Bukhari, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisin Suhaib Ar-Rumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ajaban li amril mu'min. Ya ce mumini abun mamaki ne al'amarinsa, inna amrahu kullahu lahu khair. Shi al'amarinsa gaba ɗaya alheri ne, da sharrin da alherin duka duka alheri ne. In asabatu sarra'u shakara fa in asabatu sarra'u shakara fa kana khairan la, wa in asabatu darra'u sabara fa kana khairan la. Idan alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, sai ya samu ladan godiya. Idan sharri ya same sai ya haƙuri, sai ya samu ladan haƙuri. Ya ce amma banda mumini ba wanda yake samun wannan. Da ya ce in ɗin nan dole guda biyun nan za su same ka, akwai ranar jin daɗi, akwai ranar wahala. Yanzu mun gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini za a masa alheri, za a masa sharri, kuma duka zai zama da alheri. Idan alherin ya zo sai ka gode ka samu lada, idan sharrin ya zo sai ka yi haƙuri ka samu lada, amma dole za a yi sharri. Yanzu abu na kusa da ƙarshe shine, shin a cikinmu akwai wanda ba a masa jaraba? Wani zai ce ai duk abin da aka faɗan nan wani shi bai da shi, naqsin minal amwali wal anfus da alju da alkhawf, wanda duk baya da shi. Yaya ayan nan take aiki a kansa? Gashi nan